Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga wato cece kuce da ya ɓarke a jihar wato Katsinan Najeriya, kamar yadda za ku ji cewa 'yan ƙasar na ci gaba da wato suka game da wato gwamnati da wato zuwan wato Bola Ahmed Tinubu wato jihar ta Katsina. Sai dai wato zuwan wato shugaban ƙasar na Najeriya wato jihar Katsina, babu shakka wasu na bayyana da cewa ba a nuna wato shugaban irin wato matsalolin da ke faruwa a jihar ba. Sai dai wato mai magana da yawun wato shugaban gwamnan wato na jihar Katsina, wato Dikko Umar Radda, wanda babu shakka shine gwamna a jihar Katsina, an tabbatar da cewa wato babu sa hannu na wato wasu banoni da aka dinda liƙa na wato nuna cewa wato ƙasar jihar Katsina ba ta da wato wata matsala. Wanda a cikin labaran namu za ku ji abubuwan da muke tabbatar shi akan wannan batu. Kai dai mai sauraro, gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Tinubu ya kai jihar a baya-bayan nan. A ƙarshen makon jiya ne shugaba Tinubu ya je jihar Katsina, inda ya buɗe wasu ayyuka da gwamnatin jihar ta aiwatar. To sai dai jim kaɗan bayan tafiyarsa daga jihar sai aka shiga gunaguni akan wasu alluna da aka gani ɗauke da saƙon cewa Katsina babu ƙorafi, abin da ya haifar da kakkausan martani. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Kusan a iya cewa zuwan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu jihar Katsina ya tafi ya bar baya da ƙura, saboda allunan da ke ɗauke da cewa jihar Katsina ba ƙorafi, waɗanda aka kafa don tarbar shugaban a sassan jihar, da ya haifar da zazzafan martani da kakkausan suka daga ciki da wajen jihar. Wasu dai na cewa bai kamata a rufe ido a ƙi bayyana halin da jihar ke ciki ba. Nuruddin Adam Kankara Tina na cikin masu irin wannan suka.
Kalma ce wadda ta jawo ma Katsinawa abun magana, ta jawo ma Katsinawa abun nuni, abun dariya. Sannan su kansu waɗanda suka yi abun sun yi ne don su yi corin kasuwa, wato sun sha ruwa da haki ne. Ko ranar da shugaban ƙasar ya zo, duk wannan jami'an da aka haɗa wajen dubu nawa a jihar Katsina, in ka ce mutum ya tafi ko 'yar tsame jino, ko ya tafi Zango, ko ya tafi irin su Madogara da sauransu, ko nawa za ka bashi ba zai iya zuwa wannan gurin ba. Saboda me? Saboda korafin al'umma na rashin tsaro, korafin al'umma na rashin noma, korafin al'umma na gudun hijira, korafin al'umma na rashin kiwon lafiya da sauransu. Kwanakin da shugaban kasa zai, in zai kwana 100 ba zai iya ɗaukar su ba. Akwai garuruwa sun kai dubbanni da babu mutane a cikinsu.
To sai dai babban mai taimakawa gwamnan jihar Katsina kan harkokin kafafen watsa labarai, Abubakar Badaru Jikamshi, ya ce gwamnan ba shi da hannu a wajen saka waɗannan alluna.
Maganar Katsina babu korafi ba gaskiya ba ne, kamar yadda shi mai girma gwamna ya faɗi, ai ya ma ba da korafin al'ummar jihar Katsina. Na farko, korafin al'ummar jihar Katsina da mai girma gwamna ya bada ga shugaban ƙasa shine matsalar tsaro ta addabi jihar Katsina da ma waɗansu yankuna na arewa maso yammacin wannan ƙasa.
To masu sauraro, su daga cikin kaɗan daga cikin abin da muka kawo ma kenan akan wato cece kucen da ke wakana a jihar ta Katsinan Najeriya. Sai dai babu shakka ka san cewa jihar Katsina tana cikin wato jihohin da ƙasar ta Najeriya ke ma da wato hararen 'yan bindiga, wanda babu shakka taɓarɓarewar tsaro ya yi ƙamari wato a jihar ta Katsina. Wanda babu shakka akwai wato jihohin da suke fama da wannan taɓarɓarewar wato tsaro na wato hararen 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya, kamar wato ita kanta wato jihar Katsina, akwai wato jihar Zamfaran Najeriya, da kuma jihar wato Sokoton Najeriya, da kuma wato jihar Kaduna Najeriya, da kuma wato jihar Yobe ta Najeriya. Duka wato waɗannan jihohi suna cikin wato jihohin da suke fama da wato hare-haren 'yan bindiga a wannan lokaci. Wannan kawo har yanzu wato wasu na ganin cewa gazawa wato ta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke ƙara wato sa wato ke sa wato 'yan ƙasar wato Gazawa wato ta shugabannin wato Najeriya, wanda 'yan ƙasar ke ganin wato wannan gazawa ce ta wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma 'yan ƙasar a kodayaushe na bayyanar da cewa ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ganin wato ta tabbatar da wato ingantaccen tsaro a kafatanin wato jihohin, ko in ce a kafatanin wato ƙasar da ke fama da wato hare-haren 'yan bindiga. Sai dai a wato yankin Afirka ba wai iya ƙasar Najeriya ce ke fama da wato ta'addanci ba. Akwai wato jamhuriyar Nijar, wato makwabciyar Najeriya, wadda ita ma tana fama da wannan ƙalubale na wato hararen 'yan bindiga, ko in ce ISWAP, ko kuma in ce wato ƙungiyar Boko Haram. Haka ma wato a Burkina Faso, wanda ita ma tana fama da wannan batu na hararen 'yan bindiga. Haka ma wato ƙasar Mali, ita ma tana fama da wannan harare na 'yan bindiga, kamar yadda wato jamhuriyar Benin ita ma ke fama da wannan ƙalubale na ta wato taɓarɓarewar wato hararen 'yan bindiga. Sai dai babu shakka idan kai duba da cewa a baya wato an yi zargin wato cewa ƙasashen da suka fice daga ƙungiyar raya tattalin arziki da kuma wato raba alaƙar da take tsakanin wato ƙasashen Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali da wato uwar gijiyar tasu wato ƙasar Faransa. Wanda babu shakka a da ana tunanin wato ƙasar Faransa na taimakawa wato jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali wajen yaƙi da wato ta'addanci. Sai gashi a yanzu haka wato ƙasar da take alaƙa da ƙasar ta Faransa, wato ƙasar ta Benin, ita ma a yanzu haka na fama da wato hararen 'yan bindiga, duk da wato alaƙar da take tsakanin wato ƙasar wato Benin ɗin da kuma wato ƙasar ta Faransa. To dai babu abin da za mu ce sai mu ce Allah Ubangiji ya kawo wato kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasashen duniya. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan ta mata farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.